Wanda yake da tauhidi ya san Allah shine Allah, wallahi bai cin haram da gangan. Wanda yake da tauhidi ya san Allah shine Allah, wallahi bai zama annamimi. Wanda yake da tauhidi ya san Allah shine Allah, bai zama ɗan giba, cin nama da ha'inci. Wannan ba aikin wanda ya san Allah ba ne. Shaiɗan ya jahiltar da mu Allah subhanahu wata'ala, ya sa musulmai sun manta Allah, ba su ma san Allah ba. Waɗanda suka sani suka manta, aka sa musu mantuwa suka manta Allah. Waɗanda ba su san Allah ba, ba su san Allah ba. Musulmai da yawa ba su san Allah ba a yau. Wanda ya san Allah ne za ka zo ka bashi matsayi, har kana tunanin zai kwashi dukiyar talakawa, kana tunanin zai azurta kansa, kana tunanin zai ɗebe abubuwa. Wanda ya san Allah, wanda ya san Allah ne zai cika zuciyarsa da hasada, yana ƙyashin bayin Allah su samu alheri, yana ƙyashin bayin Allah su samu abun da za su samu. Wanda ya san Allah ne zai zo yana faɗa da addinin Allah. Wannan al'amari ne wanda yake al'ilm mutane sun rasa shi, sanin waye Allah. A shuruɗu la ilaha illallah, muna nan ne kawai muna cika gari da cewa la ilaha illallah, amma haƙiƙanin la ilaha illallah babu a cikin zukatan da yawa daga cikin musulmai. Musulmi ya zama mugu, ya san Allah kuwa? Musulmi ya zama azzalumi, wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ibadi, cikin abun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rawaito kai tsaye daga shi, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Sai dai ce haramtu zulma ala nafsi jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'u, sannan ce wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Cewa haramtu zulma ala nafsi kadai ya isa mutane su guji zalunci. Na biyu sai ce wa ja'altuhu bainakum muharraman. Ka duba fusaha, balaga irin ta magana ta Allah subhanahu wata'ala a bisa riwayar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, wannan magana ce kadai da take nuna cewa mu nisanci zalunci iyaka. Sannan waja'altu bainakum muharraman, mu nisanci zalunci iyaka. Sannan sai sake cewa fala tazalamu. Look at abuna, ka duba a usulubin magana din yadda aka rakkaba magana, fala tazalamu. Al'ummar musulmai a yau sun rasa gane waye Allah subhanahu wata'ala, don haka babu al'ilm. Shedan ya yi abun da zai. Yana daga cikin manya-manyan miyagun tarkon shaidan da ya jefa mana jahiltan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyukan musulmai a yau da ɗimuwan da muke ciki da hayaniyan da musulmai suke ciki a yau, za ka gane cewa wa'innan suna faɗin Allah a baki ne, amma ba da gaske a zuciyarsu sun san Allah ba ne. Hatta dewa daga cikin kai tullabul ilm, muna zuwa ga wannan, a zo ga shabab, matasa. Tullabul ilm ina nufin ɗaliban ilimi waɗanda suke karatu su karantar a wannan zamani ɗin. A zo ga matasa, rayuwar mu a yau ta tashin matasa da yadda ake wa'azi da yadda ake karantarwa, yaya kuma muka riƙe abun? Shaidan ya mantar da mu Allah. Jahiltan Allah, an jahilci Allah. Ko dai kawai ana fara karantarwa ne, ana fara harkar ta wa'azi ce da sauransu, ba tare da haƙiƙanin an cancanci a fara ba, ba tare da haƙiƙanin ko ana yi ne rabi son zuciya rabi wani abu, ko dai don Allah muke, wallahu ta'ala alam. Amma shaidan ya yi mana da baibai ta hanyar jahiltan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa in mun koma la ilaha illallah wa shurutuha, shikenan kawai za mu gane mu ɗin nan anya me muke yi a yau, me muke yi a yau. Wajibi ne mu gane wannan. Al-yaqin ɗaya daga cikin sharuɗan la ilaha illallah. In ka ce al-ilm sannan ka ce al-yaqin, sakankancewa Allah shine Allah. Lokacin da al'umma musulmai suke rayuwa suka kasa gane Allah shine ar-razzaq, suka kasa gane cewa Allah shine wanda yake wasi'ul maghfira, kuma sannan wasi'at rahmatullah ghadabahu subhanahu wa ta'ala, rahamar Allah ta yalwaci fishinsa. Musulmai da yawa ba su gane wannan ba, ko sun ƙi abun, ko shaidan ya gama da su, ba su da yaƙini game da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya sanya talauci yana iya canja mu bar Allah, kuncin rayuwa na iya sa mu bar Allah a zamanin yau.
Da ƙarancin yaƙini, shaidan ya rinjayi mutane, shaidan ya sanya ya kauda mutane daga kan yaƙini. Ya daga cikin manya-manyan turakun wannan, muna so mu faɗi manya-manyan turakun shaidan ne game da la ilaha illallah, kafin mu zo mu fara tafsili insha Allahu ta'ala ɗaya bayan ɗaya game da yadda rayuwar mu take a yau. Mu faro da matasa da irin hamasa da ake da shi wajen son addini da sake manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo in mun zo Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu faɗi manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wa'azi kansa da da'awa kanta da mu'amalatul hukam da mu'amalatul ibadillah, yaya ake mu'amalantansu, kuma sannan wane irin tsari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen karantar da mutane. Menene ud'u ila sabili rabbika alhikmati wal mau'izati alhasana? Menene wa'innan abubuwan? Ya kamata mu gane wannan kafin mu je ga wa'incan duka insha Allah ta'ala. Mu gane la ilaha illallah, mu ga kuma ta inda shaidan ya mana illa akan la ilaha illallah, inda ya wargaza al'ummar musulmai. Saboda me? Fitanu akhir zaman yana daga cikin fitintunun ƙarshen zamani wadda ba makawa lalle mun samu kanmu a ciki, illa man rahimallah, illa man rahimallah. Don haka mun jahilci al-yaqin, mun jahilci Allah, sannan mun kauda yaqini a zuciyarmu game da Allah subhanahu wataala. Wallahi an samu ƙarancin yaƙini game da Allah da yawa daga cikin musulmai a yau, hatta masu maganganu a gaban jama'a da yawanmu sai wanda Allah ya kare. Me yake nuna mana an jahilci yaƙini? Wato an jahilci Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma an kasa samun yaƙini game da abun da game da Allah subhanahu wata'ala, shine abun da muke ciki a yau na ɗimuwa da kutsawa cikin tunanin rayuwar duniya ta ko ta wani irin hali. Saboda me? Saboda yaƙini ya yi ƙaranci, yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ƙaranci ko kuma ya tafi daga zukatan da yawa daga cikin musulmai, wadda wannan yaƙini ya kauce muka samu rauni. Kuma shaiɗan ne ya yi iya ƙoƙarinsa, ai ya riga ya faɗa, thumma la'atiyannahum min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Babu yaƙini a yau. In mun ɗauko misalai da yawa daga cikin mutane, ka duba misali ƙasashenmu na Afirka, musamman ka koma ƙasarmu ta Najeriya, ka duba irin siyasar da ake ciki ko ka duba irin rayuwar da ake ciki ta ɗimuwa. Da yawa daga cikin musulmai sun zaɓi biyayya ga maƙiya addinin Allah waɗanda suka ƙi abun da Allah ya saukar. Don me? Don biyan buƙatar duniya. Saboda me? Saboda ƙarancin yaƙini ko rashin yaƙini ne. Babu yaƙini da Allah subhanahu wata'ala ko kuma yayi rauni. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari cikin Alƙur'ani, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Lalle waɗanda suka juya baya, suka zaɓi wani abu daban, suka bar abun da yake shine tsarin Allah, suka bar tsarin Alƙur'ani, suka bar tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koma da baya da akan manhajin suke. Wannan aya tana magana da musulmai ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle irin wa'annan mutanen ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, domin ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan ga shiriya nan a fili sun san cewa eh lalle musulunci shine musulunci, Allah Allah ne, amma sai zama a baki kawai. Wanda ya yaƙini, ya samu tawakkali ga Allah, ya samu yaƙini, haƙiƙanin yaƙini ga Allah subhanahu wata'ala, shine wanda ya tsira duniya kuma ya tsira lahira. Ba shi da matsala a duniya kuma ba shi da matsala a lahira. Amma da yawa mun rasa wannan yaƙini. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce ash-shaytanu sawwala lahum sannan wa amla lahum. Shaidan ne kawai ke tsara musu, yake ƙawata musu abin da suke kai, sannan shi yake faɗin abin da za su yi. Me dalili? Sai Allah ce zalika bi annahum qalu lil ladhina karihu ma nazzala Allahu sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Allah ce wallahu ya'lamu israrahum. Zalika, wannan matsala tasu ta faru ne saboda bi annahum, saboda cewa su qalu, suna cewa lil ladhina karihu ma nazzala Allah, Ga waɗanda suka ƙi abun da Allah ya saukar, suka ƙi tsarin Alƙur'ani, suka ƙi bin Alƙur'ani, suka ƙi aiki da Alƙur'ani, suka zaɓi kawai a'a kashe mutane, shan jinin mutane, a'a wasu abubuwa. Amma sai ga wasu mutane za su je gindinsu a ɓangaren siyasa: ku kawo kuɗi za mu zaɓe ku, ku kawo kuɗi za mu gaya wa mutane su zaɓe ku. Saboda mai ƙarancin yaƙini. Karihu ma nazzalallah, zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzalallah sanuti'ukum fi ba'd al-amr. A mu mun yadda da ku ta wani ɓangare kawai, abinda muke ganin ba ku yi kaza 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 ba ne, amma ɓangare kaza muna tare da ku, saboda haka ku ba da kuɗi, ba wani abu, muna da jama'a da sauransu. Wannan yana daga cikin rashin yaƙini da Allah subhanahu wataala, ta yadda wasu suka yaudaru, suka karɓi kuɗaɗen wasu bayin Allah, suka musu alkawarin ƙarya. Don me? Don ƙarancin yaƙini. Ƙarancin yaƙini. Da a ce mutum yana da yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yadda Allah shine Allah, ya san haka kuma yana da yaƙini, da ya riƙe addinin Allah, ya riƙe manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da gudu ko ja da baya ba, kuma da bai zalunci wasu ba, ba zai goyi bayan zalunci ba ta ko ta ina yake. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahu ya'lamu israrahum. Shi yasa Allah ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika, fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wai yaya suke tsammani ran da mala'iku za su ɗauran su? Wai waɗanda suke irin wannan abun ba su san za su mutu ba? Shi yasa a can gaba Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Shine in ka ce la ilaha illallah, bi Allah, sannan bi manzon Allah, wa ati'ur rasul, sai ce wala tubtilu a'malakum. Ashe bin waɗanda ba Allah ne a zuciyarsu ba, saboda ƙarancin yaƙini ko raunin yaƙini ko rashin yaƙini da muke da shi a zuciya, bin irin waɗannan mutane ɓata aiki ne. Ko da ka yi hajji, ko da ka yi wasu abubuwa, tsabar zaɓensu a kan tsarin Allah yana iya sa ayyukan mutum ya ɓaci. Shi yasa ai Allah subhanahu wataala a tsakankani kafin ya ayyuhal ladzina amanu atiyu innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaqqu rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda, Allah ta lan yadurru Allah shay'a wa sayuhbitu a'malahum. Duka ka duba yadda abun yake, ka duba yadda Allah subhanahu wataala yake magana irin wannan. Waɗannan maganganun mun rasa yaƙini akan su a yau, kaman ba mu san Allah da mu yake magana ba. Saboda me? Saboda babu yaƙini. Shaidan ya gama da mutane. Yana daga cikin tarkon shaidan babba ya rusa tunaninku game da cewa la ilaha illallah, ya kuma sanya babban tarko. Shi yasa babban tarko na shaidan shine rusa aƙidar mutane. In aƙida babu ita, wallahi ko duk duniya mun fi kowa wa'azi, in dai ba aƙida to ba magana. Ko mutuwa mutum ya mutu ba aƙida, ba shi da rabo a lahira. Shi yasa aƙida ta rushe, babban tarkon shaidan shine rusa aƙidar bayin Allah, rusa aƙidar musulmai. Shi yasa da malamai suka tabbatar la ilaha illallah, sai suka tsamo daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tsamo shurut la ilaha illallah suka ajiye wa mutane. Don me? Don ka san ba wai magana cewa la ilaha illallah shine kawai ba, ba cika mutane da surutu shine musulunci kawai ba. Ko za mu wa'azi mu kwana muna yi, mu ini muna yi, mu shiga ko ina muna yi, in aƙidar mu ba ta gaske ba ce, ba magana ba ne wannan. Don haka shaidan ya yi gaggawa ya rusa aƙidar mutane. Ai thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ai babban abu shine rusa aƙida. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 13 yana kira zuwa ga aƙida zalla. Ka duba ayoyin Makka, surori Makkiya duk ka duba su, magana ne akan aƙida da kissosi da tarihi na annabawan farko don a tuna wa mutane aƙida, a tabbatar da mutane akan aƙida. To aƙida ta yi rauni a yau. Kuma dama yana daga cikin alamatu sa'a, daga cikin alamomin tashin alƙiyama, ashratu sa'a. Idan ka duba littafin Ashratu Sa'a na Sheikh Yusuf Wabil ya ambata wannan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo a ciki sun tabbatar zuhuru shirk, sannan da raunin tauhidi. Haka tauhidi ya yi rauni a yau. Maza, mata, musulmai sun yi rauni da sanin Matsayin Allah subhanahu wata'ala, sannan sun yi rauni tsakanin yaƙinin da suke da shi a zuciyarsu game da Allah subhanahu wata'ala. Wannan ya sanya ba dama mutum ya samu matsayi sai ya cuci mutane. Saboda me? Ba shi da yaƙinin cewa yana Allah zai azurta shi, yana ganin sai ya yi dabara, sai ya yi haram. Saboda me? Ba da yaƙini da Allah subhanahu wata'ala. In mutum yana da yaƙini, Allah shi ke ɗauko mutum ko ana so ko ba a so ya shugabantar da shi akan mutane. Yana iya ɗauko mutum ko ana so ko ba a so ya bashi kuɗin da ba wanda yake da wannan kuɗin. Yana iya ɗauko mutum ko ana so ko ba a so ya bashi matsayin da babu wanda yake da wannan matsayin. Amma wannan bai zama mana darussa da ayoyi wanda suke tabbatar mana da abun da zai mu gane cewa lallai mu ya kamata mu samu yaƙini game da Allah ba. Mu daina hargowa, mu daina hayaniya cikin abun da bai kamata ba. Amma al'ummar musulmai a yau ba haka ake ba. Ka duba rayuwar mu gaba ɗaya ta cika da hargowa. Farkon wanda zai cuce ka a gurin mu'amala ta dukiya shine musulmi mafi yawa. A shago ne, a kasuwa ne, a ma'aikata ne, a masana'anta ne, a tsarin mulki ne, wanda yake shirin cutanka yawanci farko shine musulmi. Wanda za a haɗa kai da shi a iya cutanka shine musulmi. Wanda za a iya haɗa kai da shi a zubar da jinaninku shine musulmi. Wanda ba musulmi bai isa abun da wani musulmi zai ba. In kaga ana zubar da jinanen musulmai a garuruwan musulmai, da musulmai aka haɗa kai ake yin wannan abu. Ba za ka taɓa samu cewa wasu mutane ne suka yi ba sai musulmai. Saboda me? Ba su da yaƙini ga Allah subhanahu wataala. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ba ghafilun. Mutane kawai abun da suka sani shine ya za su gina duniyarsu. Akan haka suke kwana, akan haka suke ini, akan haka suke mitin, akan haka suke komai. Saboda me? Musulmai sun rasa yaƙini. Don haka la ilaha illallah ba ta amfanar da mutane ba, suna faɗanta da baki ne, ba ta zuciyarsu da yawa daga cikin musulmai. Don haka ba ta cikin zukatan musulmai mafi yawa. Wannan ya sanya al'umman musulmai muka shiga ɗimuwa a yau, don shaiɗan ya riga ya gama da mu, ya kama babban ƙashin bayan rayuwa ɗin ta duniya da lahira, shine tauhidi. Ya rusa tauhidi a zukatan musulmai. Mata, in an zo janibin mata za ka yi mamaki so da ƙarancin tauhidi. An zo janibin masu mulki za ka yi mamaki. An zo janibin talakawa za ka yi mamaki. Kwaɗayin duniya za ka yi mamaki a yau. Kai ana iya mutum ya rinka wasu abubuwa na addini don ya samu wata biyan buƙata. Wannan in mun zo sake manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi a zamanin yau, yadda shaidan ya yi tasiri a wannan gurin, za ka yi mamaki in muna buga misalai wanda gashi nan a fili a rayuwar mu muna gani. Mutane sun ɗauka dabararsu ita ce za ta ciyar da musulunci gaba, alhali ƙarya ne. Kana saki manhaji wanda ya fi kowa kwaɗayin kowa ya imani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shaida ce in ji Allah subhanahu wataala: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Look at, ka duba yanda Allah subhanahu wata'ala yake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau shedan ya dabaibaye mu, shedan ya gama da mu, shedan ya ci mutuncin zukatanmu, ta yadda mu ko muka buɗe ƙofa, muka yadda, muka amince, muka buɗe masa, muka yadda da haka. Saboda me? Lahira ce ba ma tunaninta mafi yawa, ko kuma rinka faɗanta a baki kawai ba a zuciyarmu ba. Al'ilm, al-yaqin, sannan at-tasdiq. Shin mun gaskata la ilaha illallah da muka ce la ilaha illallahu? Mun gaskata da gaske muke? Wannan yana nuna mana, ya jama'a, muna buƙatar kula da menene addinin Allah. Muna buƙatar kula da cewa shaidan ya gama da mu ta gabanmu da bayanmu, ta damanmu da hagun ɗinmu. Don haka mu mai da hankali. Ganin cewa lokaci ya doso, insha Allahu ta'ala, in Allah kai mu lokaci na gaba, za mu ci gaba da bayani akan wa'innan abubuwa da muke bayani. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi aiki domin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara su, ya tabbatar da digadiganmu bisa gaskiya, ya kare mu, ya kare zuriyarmu, ya kare iyalanmu daga duk wani sharri da zamewa daga kan gaskiya, ya kare mu daga sha'awar duniya zalla, Ba tare da tunanin lahira ba. Allah ya azurta mu da halal, ya gafarta wa iyayenmu da kakanninmu, ya haɗa mu da su cikin Aljannar Firdaus, da malamanmu na ƙwarai da suka karantar da mu addinin Allah. Wallahu ta'ala alam. Ya kare mana ƙasashenmu daga dukkan fitintinu, ya taimaki shugabanninmu akan abun da yake shine alkhairi a rayuwar talakawa da kuma rayuwarmu da addininmu, ya sa su zamanto masu sauƙaƙa al'amura da izinin Allah domin talakawa su ji sauƙi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟